ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara keɓance nau'in godiya da yabo baki ɗaya zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan yammaci na yau na Talata, 8 ga watan Sha'aban na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, 27 ga watan 1 2026 miladiya. Muna nan masallacin Darussalam da ke Wusaitu, birnin tarayya Abuja. Kuma ci gaba ne tattaunawa mu akan daura mu na ƙiyamu Ramadan a cikin littafin babban malami a Shekul Allamatu Al-Muhaddithu Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala. Ganawa bugu za mu tashi insha Allah shahi na 7, amma malam shi ma na 7 ɗin ne ko? Tayi. Insha Allah za mu tashi inda malam yake cewa la ba'asa. Wannan karatu karatu ne mai target, karatu ne wanda yake da target. Ana son cikin kwana 4 a sauƙi littafi, don haka dole za a yi karatun guje-guje, ba za a tsaya a fece wasu abubuwa ba, sai dai abin da ba makawa a tsaya a ɗaya bayani. Almuhimmu dai shine a ji abin da ke cikin littafin na saƙo na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da abin da ya shahi a sallar tarawih ko sallar tahajjud ko asham ko alkayaji ko ƙiyamun Ramadana ko ƙiyamun laili. Duk dai sunaye ne daban-daban, amma sunan sallah ɗaya ne. Insha Allah za mu ci gaba. Muna tattauna ne akan gwagwarmaya da malam ya sha da abokan aiki, wanda ita gwagwarmaya ta da abokan aiki ta kowace gwagwarmaya wuya. Ɗan kasuwa ɗan kasuwa ke bashi waya, ma'aikacin gwamnati ma'aikacin gwamnati ɗan uwan shi ke gurza shi, sarki sarki ke gurza shi, to malamai malamai ke gurza junansu. To gwagwarmayar da yake fama da ita tsakanin shi da abokan aiki su ne malamai. Shine malam yake cewa wala ba'asa an nadriba ala zalika masala.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا بأس من أن نضرب على ذلك مثلا بأحدهم، هو عندي من أفضلهم وأعلمهم، ولكن العلم إذا لم يقترن معه الإخلاص والنزاهة في الأخلاق كان ضرره على صاحبه أكثر من نفعه، كما يشير إلى ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يعلم الناس الخير وينسى نفسه كمثل السراج يضيء للناس ويحرق نفسه. فقد ألف المشير إليه فقد ألف المشار إليه رسالة تحت عنوان تصحيح حديث صلاة التراويح 20 ركعة والرد على الألباني في تضعيفه، قد خرج فيها صاحبه عن طريق أهل العلم في مقارعة الحجة بالحجة والدليل بالدليل والصدق في القول والبعد عن إيهام الناس خلاف الواقع.
Musharu.
وها نحن نشير إلى شيء من ذلك بما أمكن من الإيجاز في هذه المقدمة فنقول.
Na'am. Malam lokacin da ya zo ya rubuta wannan risala da na yi muku ishara jiya gare ta, na ɗan gwade hoton littafin, ko yau zan sake gwada littafin, amma na duba na ga littafin jiya bai hita ba. Yau dole ku ɗauke shi ku masu ɗauka. Wannan risala ita ce malam yake cewa littafinsa. Ku ɗauki wannan sosai. An gan shi ko? Yawa, nan dai sama za su iya gani ne, inda ba na, amma dai su masu kyamara ya kamata su ɗauke shi yadda ya kamata. Wannan littafi bai dai rufe ba ko? Ya ɗan duhu? Ya mutu ko? To bari mu raya da shi insha Allah. Tayyib. An gan shi ko? Yawa, salatu tarawih. A shi kenan ko? Tayyib, tayyib. To wannan risala salatu tarawih da kuka gani, ita ce ta tayar ma da mutanen ƙasar Sham hankali, abokan aikin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Saboda gaba ɗaya ya taɗe ƙawahusa gaba ɗaya. An yi shekaru ɗaruruwa ana aiki, ya zo ɗaya rana ya rubuta littafin da duk ya kakkarya waɗancan abubuwan sun tabbata kawai ana abu ne babu dalili. To aiko shi mutum ko in yana kan ɓanna, to sai guda guda ne zai iya gano wannan ɓanna ɓanna ce, ya tuba ma Allah ya bata ya koma ma daidai, sai guda guda, sai waɗanda Allah ya wa babbar baiwa. Amma da yawa tsayawa ake a jayayya. Ai to Fir'auna ma ya ce ma wa ma urikum illa ma arako. Ya faɗi ya ce yana ganin su Annabi Musa da Annabi Haruna sun zo don su yi ɓanna bisa bayan ƙasa ne. Don haka komai mutum yake cikin ɓanna yana da bakin magana, yana da yanci. To sai wannan ba Allah sai ya rubuta wannan risala, ita ma ku ɗauki hotonta. Ita ce wadda aka wa Albani raddi. Ina ganin dai za ku iya ɗauka rubutun kawai. Ita ce aka wa Albani raddi, wanda Sheikh Ismaila Al-Ansari ya rubuta. Ina ga ba matsala ko? Yawwa, wannan risala ai kun ɗauka ko? To wannan risala ga ta dai, tasahihu hadisi salati tarawihi 20 raka'a, ingantar da hadisin sallar tarawihi raka'a 20, wa raddu al Albani, da wa Albani raddi, da wa Albani raddi a wajen raunana wannan hadisin. To wannan dai abu ne wanda kwata-kwata ba bakon abu ba ne malami ya taho da abin alkhairi, amma yan uwansa su yi mashi ca. Irin wannan ne saboda martabar da malamai suke da ita, sai aka yi wani ƙazafi aka ce wai malamai sun fi kowa hasada. Haka ne? To amma haka ɗin ne? Eh, yawa, da malamai da 'yan siyasa suwa suka fi gurzar juna? Yawa, to ka gani ya kamata duk kowa na gurzar shi dai abokin aiki, to shi yake ba abokin aiki shi wahala. Duk abin da ka gani inda duka gada jidali, to galiban abokan aiki ne. Yawa, to wannan shine. To abin da malam yake cewa a nan, wala ba asa, babu laihi an nadriba ala zalika masalan, mu buga misali akan ɗaya daga cikin waɗanda suka yi muna raddoda. Yace bi ahadin, ga ɗayansu, huwa indi min afdalihim wa a'lamihim. Yace shi wannan mutum ɗin ni a gare ni to ya fi su daraja kuma ya fi su ilimi, domin babban malami ne, ma'aikaci ne a Riyadh a ƙasar Saudi Arabia. Walakin ilma, sai dai ilimi, idza lam yaqtarin ma'ahu al-ikhlasu, idan ikhlasi bai gwamu da shi ba. Idan kuka lura akwai number 2 da malam ya rubuta ko?
Wannan mai batu shine ake cewa a Sheikh Ismail Ansari. Kun san can ba ku da duk malam ya share gaba ɗaya takariri. Muhammad Sheikh Ismail Ansari al-Muwazzif, mai aiki ne fi da'iratul ifta'i bi madinati Riyadh. Akwai faculty za mu ce ko kuma commission na ba da fatawa. To ma'aikata ce su kutum da guda wadda ake da ma'aikata a ciki, ana ɗaukar su, ana biyan su albashi, da ainihin manyan ma'aikata a ciki da daratoci da sauran. To shi yana cikin manyan ma'aikatan wannan wuri, tunda shi babban malami ne, kuma aikin sa shine bincike da bayyanar da abubuwa na bincike. Idan an tashi bincike, to nan yake aiki shi wannan abokin husuma Albani. Yawa, to shine sai malam yake cewa sai dai shi ilimi, komi girman ilimi, komi yawan ilimi, wannan kalma tana da amfani musamman ga ɗaliban ilimi da kuma kowa da kowa, komi girman ilimi, yawa, idza lam yaqtarin ma'ahu al-ikhlasu, idan bai haɗu da ikhlasi ba, wan nazahatu, da tsarkin zuciya, fil akhlaqi, musamman a cikin halaye, kana dararuhu ala sahibihi akthara min naf'ihi. To cutar da ilimin zai yi sai ya fi amfaninsa da yawa akan mai shi wannan ilimin. To ai wannan abin da malam yake faɗa, ai sai dai mu juye magana mu ce idan mutum ya samu ilimi, kuma ilimi mai yawa, in bai haɗu da tsoron Allah ba, babu ikhlasi, babu halayen ƙwarai, cutar wadda zai wa al'umma, ai ba magana mai shi ba kawai, cutar wadda zai wa al'umma, to sai ya amfaninsa. Kama yushiru ila zalika qawluhu, kamar da Annabi sama yake faɗa, masalul ladhi yu'allimu an-nas al-khaira, misalin mutumin da yake koyar da mutane alheri, shine yake karanta da su, wayan sa nafsuhu, yake manta kansa, kamar masalis siraji, kamar hitila ce, yudi'u, da yake haskakawa linnasi, ga mutane, wa yuharriqu nafsahu, kuma yana ƙone kansa. To malam ya buga misali da irin yadda ya ga wannan malami ya saki hanya, domin shi malami shi ya san malami. Akwai damuwa a ce mutumin da ma malami yana tsoma bakinsa akan sha'anin malamai. Shi malami ya karanta, malam ya an yi mayar duka, an mayar duka hada su Sabuni mai tafsiri ko ya biya karanta, ya karanta, amma bai ga raddin da bai dace ba, kuma mafi girman malami da ya yi irin wannan raddin da shi wannan malami ya yi. Don haka malam ya kasa hankuri, ya ce bari dan bayyana da wasu abubuwa kaɗan. Malam ce faqada allafa al-musharu ilaihi risalatan. Shi wannan da ake mashi ishara, wato ainihin Ismail Ansari, ya wallafa ainihin wata risala mai shahi 41 ina gani, ta hata unwan, sai ya sa mata adres, ya ce tashihu hadisi salati tarawih 20 raka'a, inganta sallar tarawih raka'a 20, wa raddu alal Albani, da raddi akan Albani, fi tad'ifihi, a wajen raunanawa da yawa hadisin. To tun da za ku fahimci wato halayen shi wannan malami Al'ansari, sai ce warraddu alal Albani, bai ce warraddu ala Shaykh Albani ba. Kun fahimta? To don Allah ku biyo mu yanzu mu je har ƙarshen karatun nan, inda malam zai dan mai mishi da martani. Za ku ji inda ya faɗi suna ne ƙarara, ce Ansari kawai, ko sai ya haɗa da ashekh, dan ka gane bambanci tsakanin mutanen biyu. Ka san shi wanga so yake tuɓe Albani gaba ɗaya, ya fitar da shi daga hayyacinsa, mutane su yi watsi da shi. Bai san al'amari ba haka yake ba, tunda karatu ba ainihin wahayi ba ne ake wa mutane, karantawa ake, kuma karatu na gidan kowa, ba kuma gadon gidan kowa ba ne kawai. Ba wanda sai ce karatu gadon su ne. Kade sai yake cewa kuma ya ce kuma ku lura da ainihin unwani din, tasahihu hadisi. To wani shi ake kira tadalisi, tasahihu hadisi, wanda abin da zai yi tasahihi shi ba hadisi ba ne, amma sai ya kira shi hadisi. Dan ba a cewa hadisi hadisi tabbataccen hadisi sai idan manzan Allah ne ya faɗa ko ya aikata ko aka aikata a gaban sai ya tabbatar. Sai ya ce qad kharaja fiha sahibuha an tariqati ahli ilmi, mai wannan littafin ya fita daga hanyar ma'abuta ilimi, fi muqara'atil hujjati bil hujja, na dukan hujja da hujja, wa dalili bi dalili, da dukan dalili da dalili, wa sidqi bil qawl, da gaskiya a cikin zance, wal bu'di an ihamin nasi khilaf al waqi'i, da kuma nisantar Fahimtar da mutane saɓanin abin da yake a ƙasa. Wa huna nahnu wa hada hanu nushiru ila shay'in min zalika, ga mu za mu yi ishara ga wani abu daga cikin wannan, bima amkana min ijazi, ya ce da abin da wato zai iya yiwuwa tare da ainihin dan sassauƙaƙawa haka kaɗan, wato ba tare da an tsawaita ba. Fi hadhihi al-muqaddima, a cikin wannan muqaddima, fa naqulu, sai mu ce.
أولا، إن كل من يقرأ العنوان المذكور لرسالته يتبادر إلى ذهنه أنه يعني الحديث المرفوع في العشرين، وهو ضعيف اتفاقا. فإذا قرأ صفحات من أولها تبين له أنه يعني الأثر المروي من طريق يزيد بن خصيفة عن السائب بن يزيد قال: كانوا يقومون على عهد عمر بن الخطاب في شهر رمضان ب20 ركعة. وبذلك يعلم القارئ أن موضوع الرسالة شيء وعنوانها شيء آخر، وذلك هو التدليس بعينه. نسأل الله السلامة والعافية.
Na'am. Malam yake cewa, ya ce inna kulla man ya qara'ul unwana, duk wanda ya karanta wannan unwani din, wannan topic din, almazkura, abin ambato, li risalatihi, ga ainihin risalarsa da ya taraddi, ya tabadaru ila zihnihi, nan da nan zai gangaro a cikin wato zihnihi, tunaninsa, annahu ya'ani al-hadith al-marfu', cewa yana nihin hadisi marfu'i, fil 20, a cikin raka'a 20, wa huwa da'ifun ittifaqan, ahali da ifi ne ittifaqan. Duk wanda ya ji wannan magana ya ce ga littafi na rubuta, sunansa inganta hadisin sallar tarawihi raka'a 20, kowa abin da yake tsammani cewa hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da malam yake nuhi. Yake ya ce amma fa idza qara'a safahatin, idan dan karanta shahuka, min awwaliha, daga farkon littafin, ta bayyana lahu, zai bayyana a gare shi, annahu ya'ani al-asar al-marwiya, yana nuhin wani asari ne wanda aka rawaito, min tariqi Yazid ibn Khasifa. Khasifa ne a asalin littafin, amma kuna sai aka sa Khusaifa ko? To wannan Khusaifa din wasali ne na AI. Sun je sun ɗauki littafin sun tura AI, AI ya wasace masu. Amma haƙiƙa Khasifa ne, ba tasgiri ba ne. Khusaifa tasgiri na Khasifa. Saboda haka daidai shine Yazid ibn Khasifa, da ainihin wa kha'un fataha da sadun mai kasara, Khasifa. An Sa'ib ibn Yazida, sai ce qala kanu yaqumuna ala ahadi Umar bin al-Khattabi fi shahr Ramadana bi 20 raka'a. Wai Umar dan Khattabi ya kasance, a zamanin Umar dan Khattabi ya kasance al'umma suna yin sallar tarawihi raka'a 20. Wa bidhalika ya'lamu al-qari, to daga nan ne malam ya ce mai karatu zai san cewa anna mawdu'ar risala, mawdu'in risala din, topic din risala din, shay'un, wani abu ne daban, wa unwanaha, amma unwanin din risala, abin da risala, topic din risala shine unwan, amma abin risala take ɗauke da shi, shi ma shay'un akharu, wani abu ne daban. Wa zalika huwa tadalisu bi ainihi, wannan shi ake kira tadalisi da ainihinsa. Tadalisi terminology ne na malaman hadisi. Idan a ce a tadalisu, ana nufin ka faɗi abu ba yadda yake ba, wato ta hanyar sakayawa. Wani idan ya jiya sai ya ɗauki abun yadda, wato kamar kalma mai harshen damo, kamar kalma mai harshen damo da kuma sakaya barna. To shi ake kira tadalisi. Ai kaga cewa ya hadisi ko me ya kamata ya ce? Asar. Tunda yaren su ne ai su malaman, asar ya kamata ya ce, sai ce hadisi. Kaga da an ce hadisi kawai muna neman mu ga qala Allahu qala Rasulullahi, qala Rasulullahi muke son mu gani, ko ba haka ba? Tai sai malai ce nas'alullah salamata wal afiya, muna neman Allah ya ba mu aminci da kuma zaman lahiya. To kaga tun nan yanzu malam ya fara faɗuwa, ya zo ya sa unwani, amma unwanin ba abin da za ka gani ba cikin littafin kenan, Na'am.
ثانيا، ومن ذلك أنه سود ثلاث صفحات منها. انظر إلى صفحة
Wuce, wuce.
الرابعة.
Wuce malam, wuce wuce wajen kirge-kirgen nan.
في الدفاع عن يزيد بن خصيفة المذكور وإثبات أنه ثقة، وذلك ليوهم القراء الذين يجدون فيها عددا من الأئمة
Adidan ne.
عديدا من الأئمة قد وثقوه أنني قد خالفتهم جميعا بتضعيف إياه، وليس الأمر كذلك، فإني قد تابعتهم في التوثيق كما يأتي.
Na'am. Malam yake cewa wa min zalika, daga cikin abin da shi wannan babban malami yayi na maiman da raddi, annahu sawada salat safahatin, ya rubuce ainihin feji uku, daga feji na 14 zuwa na 16, fi difa'i an Yazid bin Khasifa al-madhkur, yana ta kariya ga wannan Yazid bin Khasifa ɗin nan, yana ta kariya a gare shi. Wa isbati annahu thiqa, yana tabbatar da cewa thiqa ne. Wannan yare ne na malaman hadisi, thiqa, da'ifun, mawdu'un, matrukun. To irin wannan yaruka ne na malaman hadisi. To idan aka ce thiqa, ana nufin amintacce wanda shike babban malami. Yawa, to sai na ta cewa wannan mutum din babba ne. To tunda mutum ga yaren malaman hadisi idan an ce thiqa ne, to kenan idan wani ya zo ya ce hadisin sa da'ifi ne, to shi wannan ya zama mai laifi. Jama'a kun fahimta? Wa zalika li yuhimal qurra'a, dan dai ya fahimtar da masu karatu, allazina yajiduna fiha adida min al'a'immati, wa'inda suke samu a cikin wannan matsala din jagori da yawa, kada wasaquhu, sun ainihin ingantar da shi, sun ce ingantaccen mutumi ne shi wanga Yazid bin Khasifa din. Sai gashi yana magana cewa Albani ya da'afa shi, annani qad khalatuhum jami'an bi tad'ifi iyahu, yana ta cewa, wato yana ta jan hankalin al'umma cewa sauran al'umma gaba ɗaya su Yahya ibn Ma'in da sauransu sun inganta mutumi, amma ni na zo yau daga baya na ce ba ingantacce ba ne. Kaga wannan ai suka ce ko? Yawa, walaysa al'amru kazalika, ya ce al'amarin kuma ba haka yake ba. Kowa dai ya san seniority ai, kowa ya san na gaba na gaba ne, kuma musamman a malaman hadisi. To amma duk da haka sai ya ƙoƙarin ya nuna cewa Albani wani wararren mutum ne wanda yake ƙoƙarin cin gyaran manya-manyan malaman hadisi na duniya, wanda kuma bid'a ce mai munin gaske. Alhali kuma abin ba haka yake. Fa inni qad taba'atuhum, alhali ni ba haka abin yake ba, ni na bi su ne fit tawfiqi a wajen inganta shi, kama yali kama ya ati, kama da abin zai zo nan gaba. Kenan ana iya da'afa hadisin thiqa, ingantaccen malami ya rawaito hadisi amma hadisin ya zama da'ifi ta hanyar ilimi, alhali shi din ba da'ifi ba ne, wata illa ce take shigowa sai hadisin nasa ya zo da'ifi. Jama'a ko an fahimta? To bari mu je gaba.
بل إنه جاوز حد الإيهام والتدليس بذلك إلى التصريح المكشوف بالكذب وبخلاف الواقع، فقال: إن الألباني زعم تضعيفا، وهذا كذب فاضح، فإن الحقيقة أنني صرحت في رسالتي أنه ثقة، وغاية ما قلت فيه إنه قد ينفرد بما لم يرويه الثقات، فمثله يرد حديثه إذا خالف من هو أحفظ منه، ويكون شاذا كما تقرر في علم المصطلح. وهذا الأثر من هذا القبيل ومثل هذا الكلام، وإن كان يعد غمزا في الثقة، وإن كان يعد غمزا في الثقة عند العلماء، ولكنه لا يعني أنه ضعيف يرد مطلقا، بل هو على العكس من ذلك، فإنه إنما يعني أن حديثه يقبل مطلقا إلا عند المخالفة، وهذا ما صرحت به في آخر الكلام المذكور بقولي: وهذا الأثر من هذا القبيل. وعلى ذلك يدور كل كلام المشار إليه في رسالتي. فتجاهل الطاعن ذلك كله ونسب إلي ما لم أقل، فالله تعالى حسيبه.
To, abu ya yi zahi. Yake cewa bal, wato shi malam al'ansari jawaza haddal ihabi, ya wuce ma haddi na fahimtar da mutane abin da ba haka ba. Wata dalisi, ya wutar da mutane akan abin da yake ta dalisi, faɗar abin da ba shi ba ne hakika. Bizalika, da wannan, ila tasarihi, zuwa ga fitowa fili, almakashufi, wanda shike wato an yaye duhu, bil kadhib, da ƙarya, bi khilafil waqi'i, da abin da ba haka yake ba. Kenan dai yanzu a taƙaice malam Ansari dai yayi ƙarya. Yace me? Yace innal Albani za'ama tad'ifahu, cewa Albani ya riya cewa ainihin Yazid ibn Khasifa da'ifi ne. To yawa Albani ƙarya. To kuma ɗabi'an mutane haka suke. Haka kawai za ka gani daga magana ta ilimi ce ya zagi annabi. Kun gane magana nan? To wani abu ba hoya aka fara shi ba. Daga magana kawai za ka yance wanga ya zagi annabi, ya ci zarafin annabi, ya ci zarafin janabin annabi. Ita ƙarya ba kuma mai gane ƙarya ce sai shi malami. Wato kowane ɓangare ana bar ma masu shi wannan ɓangaren su tattauna a kansa. To kun ji ya ce wa hadha kadhibun fadihun, wannan ƙarya ce kuma ta kunyatawa, kunya, ƙarya ce kuma abin kunya, abin kunya. A ce babban malami irin wannan ya zo ya shirya ƙarya ya ce wa Albani ya ce ma wannan malami wai da ifi ne, Yazid ibn Khasifa. Fa innal haqiqata, abinda an haqiqa a nan, to wannan ɓangare ne na ɗaliban ilimi kamar da ke ishara. Ani darabtu fi risalati, na buga misali a risala ta shahi na 57. Kada ku zo ku ga an ce risalan malam shahi na 50 kaza, shahi na wanda risalar za ta iso maka a yanzu a hannunka, ba lalle ba ne bugun ne, ba lalle ba ne ka ga bugun haka yake, saboda an bubbuga, an bubbuga, kila ya sa lambar bugu na ɗaya ko na biyu, sai ka isko shi can kai ko bugu na huɗu ko na biyar ko na bakwai ya faɗo maka, alhali shahi ya canza. Saboda da aka ce maka shahi, kawai ka je ka nemi littafi ka karanta kawai. Yace annahu thiqa, abin da ya ce wa hadha kadhibun fadihun, fa innal haqiqata anni sarrahatu, na yi tasarihi, fi risalati, a cikin littafi na shahi na 57, annahu thiqa, cewa Yazid ibn Khasif thiqa ne. To ta ya za a yi ainihin Ansari ya zo ya ce na ce da'ifi ne? Kaga yayi ƙarya. Wa ghayatu ma qultu fihi, ƙarshen dai abin na faɗa game da Yazid ibn Khasifa, innahu qad yanfaridu bima lam yarwihi thiqatu, yana kadaita da maganar da ingantattun mutane ba su rawaito ba. Jama'a, kuna fahimta ko? Fa masaluhu, misalin sa, yuraddu hadithuhu, to duk thiƙancin shi za a yi watsi da hadisin sa. Idza khalafa man huwa ahfazu minhu, idan ya saba ma wanda shi hadda, dole a bashi, amma shi ma da shi ne. Wa yakunu Shazan, sai ya zama a daidai ka'ida ta wannan a ilimin hadisi sunan shi shazi, wato wararen mutum. Kama ta karra fi ilmin mustala, kamar da wani shine ka'idar ilimin mustala. Wa hadha al-atharu min hadha al-qabil, to wannan asar din da shi Yazid ibn Khasifa ya rawaito daga wannan ɓangare ne, ya saba ma manyan malamai. Saboda haka dole a ci a nan hadisin sa ba za a karɓa ba, ko kuma asarin sa ba za a karɓa ba. Kai sai ce wa misal hadha kalami wa in kana yu'addu ghamzan fi thiqa, ko da yake dai ana lisawa shi a matsayin suka ne ga siƙan malami, Inda ulama, a wajen malamai, walakinahu la ya'ni annahu da'ifun, ba ana nuhin da'ifi ba ne yuraddu mutlaqan, za a yi watsi da shin ta yi ittifaqi da sauran manyan malamai. Idan haka ne ya zama ingantacce. In kuma ya hito da wani abun da manyan malamai ba a san su da wannan magana ba, an rawaito ga mutum guda raka'a 11, shi sai dai sai ya rawaito raka'a 20. Aka sake matsa, ga wani ƙarhe ce ya ce raka'a 11 ne, ga wani ƙarhen ce ya ce raka'a 11 ne, shi ya ce raka'a 20 ne. To 11 ba ta haɗuwa da 20 ai, ko ba haka ba? Tazara ta yi yawa. Saboda haka yadda ba ziyartar siƙa ba ne, kawai ya saba ne. Saboda haka kawai sai ya watsi da maganar. Buhari da Muslim sun rawaito hadisin, annabi bai taɓa ƙarawa ba akan 11. Sai ga shi ya zo ya ce Sayyidina Umar ya haɗa mutane akan 11. To sai aka samu wani kuma daga cikin manyan manya irin sa'asa, shi kuma ya rawaito ce Umar ya haɗa mutane akan 11 ne. Bari dai kada mu tsaya, bari mu je kai wajen. Bal huwa alal akasi, a kan akasin wannan magana ne min zalika, fa innahu inna ma ya'ani anna hadithahu yuqbalu mutlaqan, hadisin sa ana karɓar shi gaba ɗaya, illa indal mukhalafati, sai idan an saba. Yace wa hadha ma sarrahtu bihi fi akhir kalam, wannan shine abin da sarraha ƙarshen magana almazkuru, abin ambato, bi qawli, inda nace wa hadha al-asru min hadha al-qabil, cewa wannan asari da aka ce da Umar ya zo radiyallahu anhu ya haɗa al'umma akan ainihin makaranta cewa su yi sallar tarawihi, shin akan raka'a nawa ya ce su yi? Wasu suka rawaito raka'a 11, shi sai ya rawaito ce raka'a 20. Jama'a fahimta? To tun da yanzu an rawaito 11, kuma ba mutum guda ya rawaito 11 ba, kuma can an samu manzan Allah sallallahu sama shi aikinsa ya nuna 11 ne. To yanzu ya kamata a yi? Sai a ɗauki 11, sai wancan 20 sai a rabu da ita. To shi wannan shine fa. To me lahi a nan? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wa ala zalika yaduru kullu kalami, ni akan haka fa duk zance na yake. Mutumin nan ban ce ba siƙa ba ne, ban ce da'ifi ba ne, amma dai hadisin da ya rutun ya sa'a ma ka'ida, to hadisin ba ingantacce ba ne. Almusharu ilaihi fi risalati, wanda ake ishara zuwa gare shi a cikin littafin. Fatajahala da'inu, wannan dai sarkin suka al-ansari sai ya jahilci magana kullahu gaba ɗaya. Wani saba ilayya malam aqul, ya ce ya danganta mana abin da ban faɗa ba. Fallahu hasibuhu, to Allah da shi zai mai hisabi. To ya kaga abu ya lalace, malam bai yahe ba kenan.
ولم يكتف الشيخ المومأ إليه بالفرية المذكورة، بل إنه نسب إلي فضيحة أخرى فقال: فليس من اللائق لمن يترك رواية يزيد بن خصيفة الذي احتج به الأئمة كلهم أن يقبل الاحتجاج برواية عيسى بن جارية الذي ضعفه يحيى بن معين. والحقيقة أنني لم أحتج مطلقا برواية عيسى المذكور، بل أشرت إلى أنه لا يحتج به، وذلك حين قلت سنده حسن بما قبله، لأنني لو احتججت به كما افترى الشيخ لم أقل بما قبله، فإن هذه الكلمة القرينة قاطعة على أن هذا الراوي ليس ممن يحتج به عند قائلها، بل هو عنده ضعيف
يستشهد.
يستشهد به فحسب، ويحسن حديثا إذا وجد ما يشهد له، وقد وجد، وهو الحديث المشار إليه بقولي بما قبله، وهو حديث عائشة رضي الله عنها قالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة. الحديث أخرجاه الشيخان وغيرهما. فهل الشيخ من الجهل بالعلم الحديث إلى درجة أنه لا يفهم مثل هذه الجملة؟ سنده حسن بما قبله، ولا سيما وقد زدتها بيانا حينما أعدت الحديث بتخريج آخر، ونقلت عن الهيثمي أنه حسن، فتعقبته بقولي: ما نصه؟ وسنده محتمل للتحسين عندي، والله أعلم.
أم هو؟
أم هو التجاهل المعتمد والافتراء
المتعمد.
أم هو التجاهل المتعمد والافتراء المحض لضغينة في قلبي، ورحم الله من قال. وممن يدل القارئ على أن الشيخ يدري.
A'a, babu waƙa wurin. Shikenan, fa in kunta la tadri fa tilka musibatun. Babu? Oh.
فإن كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم.
Lalle. Malam ya ce abu na huɗu, walam yaktafi shaykhu almuma'u ilaihi. Malam bai isa ba, wato bai tsaya ba, wanda ake ishara zuwa gare shi, bai isa bil firya da ƙarya almazakura abin ambato, bal innahu cewa shi nasaba ilayya fadihatan ukhra, ya sake danganta man wani abin kunyan daban da yayi a cikin shahi na 22 littafinsa. Sai ce falaisa min la'iqi, bai yiwuwa, ba abun da ya dace ba ne liman ya turku riwayata Yazid ibn Khasifa, wai riwaya Yazid ibn Khasifa a barta, allazi ihtajja bihi al-a'immatu kulluhum, wanda dukkan jagorori gaba ɗaya sun kawo hujja da shi, an yi qubala al-ihtijaju bi riwayati Isa ibn Jariya, a ce kuma a karɓi riwaya Isa ibn Jariya allazi da afahu Yahya ibn Ma'in, wanda Yahya dan Ma'in ya rawaito shi. Isa ibn Jariya da ifi ne. Shi kuma Yazid ibn Khasifa thiqa ne, ingantacce ne. To ta ya za a barin thiqa a zo a karfafe da ifi? Ai wannan ba daidai ba ne. Kaga idan mutum ya ji wannan magana kuma ya san eh lalle Isa ibn Jariya da'ifi ne, ya san Yazid ibn Khasifa thiqa ne, kaga zai ɗauki maganar ai. Amma da me dole sai ya tsaya sai ya bincika. Yace allazi da afahu Yahya ibn Ma'in, wanda Yahya ibn Ma'in ma ya ce da'ifi ne, ai ƙarshe ta kare kenan inda kan harka hadisi ne. To kun ga nan wata matsala ce ya sake kawowa kuma ta ƙarya. Wal haqiqatu annani lam ahtajja mutlaqan bi riwayati Isa al-mazkur. Yace kuma ni a nan ban tabbatar, ban kafa hujja ba da ainihin ruwaya Isa wannan wanda aka ambata. Bal ashartu ila annahu la yuhtaju bihi, na ma yi ishara cewa shi Isa ibn a Isa wannan Isa ɗin nan Ibnu Jariya ba a kan hujja da shi kwata-kwata. Wa zalika hina qultu, lokacin na faɗa a cikin littafi na shahi na 21, sanaduhu hasanun bima qablahu. Isnadin wannan mutum tun shi da ifi ne, to ana ƙarfafa shi da ainihin isnadin da yake kafin sa ko kuma da yake gabanin sa. To kuma wannan ka'ida ce, ana ƙarfafa mai rauni da ma mai rauni ɗan uwansa idan sun taru, sai a ce ma hadisin hasanun ligairihi. Hal fahimtum? Amma ballantana ma shi Albani ya ƙarfafa shi ne da hadisin muttafaqun alaihi ne gaba ɗaya. To kaga me ya kamata? Sai ya faɗi adalci, ya faɗi abin da yake. Yace li anani la wajtahajattu bihi, da na kawo hujja da shi, Kamabtara shehu, kamar da babban malamin ya yi ƙarya, lam aqul, ba zan ce bima qablahu, da abin da yake gabaninsa ba. Kun gane wannan? Fa inna hadhihi kalima, to ita wannan kalima cewa sanaduhu hasanun bima qablahu, qarinatun, qarina ce cikakka, wato dalili ne, qati'atun, yankakkiya, ala anna hadha rawi, cewa wannan rawin laysa mimman yuhtaju bihi inda qa'iliha, baya daga wanda ake kawo dalilin shi a wajen mai faɗarta. Bal huwa indahu da'ifun. Duk wanda ya ji wannan ya san karatu, to ya san shi mai wannan magana, ya san cewa to wannan mai riwayar mai rauni ne. Yustashhadu bihi fas, kawai ana yin ijtihadi da shi. Ijtihadi a ilimin hadisi ana nufin karfafawa, ana nufin karfafawa. Kamar yanzu misali social media, akwai wani shafi idan ka ga magana kai tsaye zaka ce abu da ya tabbata, ko ba gaba? To idan aka samu ko ina gashi nan, sai ka ce to wannan shi ya ƙara ƙarfafa wancan magana. An gane ko? Yau kamar yanzu DW Hausa misali, na kiyaye duk ruwaya da ta yiwo, to galiban da wahala ka ƙarya ce. Wai haka ne ko ba haka ba? Eh, a BBC ma dai ana dan gargata. To amma wasu kafafen ba za ka ba yadda ba, duk abin da aka faɗa sai ka jira ka ga manya-manyan fiƙatu amintattu. To haka abin ne fa yake, yadda kaga haka haka din yake. To wannan shi ya ce laysa mimman yuhtajju bihi inda qa'iliha, baya cikin wa'inda aka abin ga a wajen mai faɗa wannan magana. Yace ana istishhadi kawai, wayo sanu hadisu, sai a ce hadisin sa yana da kyau. Idza wujida ma yashhadu lahu, idan an samu wanda yake mashi shaida. Me ake nufi da shaida? Sai a samu wani hadisi, ya samu wani mutum ya ce raka'a 11 ce salar tarawih a wajen manzon Allah, amma mai rauni ne shi mutumin, mai rauni ne. Sai a samu wani shi ma mai rauni irinsa, ba mai mummunan rauni ba, sai ce shi ma raka'a 11 ce. To yanzu an samu mai shaida, an samu ƙarin mai ƙarfi. Sai wani can, sai a samu wani can, sai ce shi ma eh raka'a 11 ce, shi ma mai rauni ne. Sai a samu wani mai ƙarfi, sai ce raka'a 11 ce. To na hadisi yana ma iya tashi daga mai rauni zuwa ma sahihun. Wannan ilimi ne na ɓangaren ilimin hadisi, ɗaliban ilimi sun san shi. To fa abin da Albani yake tafiya a kansa kenan. Amma shi wanga malamin ya zo kaɗai saboda ƙabilanci ko menene za mu ce, ko ɓangaranci, ko kuma bin gwamnati, saboda yana son tun da kaga ma'aikatan gwamnati yake ai a ƙwarai Riyadh yake fa, a ƙarƙashin hukuma commission mai kuma sha'anin fatawa, kuma shi aikinsa bahas, bincike, ɗan research ne, an ɓangare shi ɓangaren research yake. To mutumin da yake research kaga yana son yayi farin jini ga gwamnati, tun da gwamnatin Saudi Arabia da Makka da Madina don rakoyi 20 20 ake yi. A yi maka a yi raka 20 da farko farkon dare, can a tashi a karasa abin 10 10 ko, sannan a yi shafa'i da wutiri, can na ƙarshe zai shafa'i da wutiri. To kun ga wannan yana ganin kawai yana so, kasan duk malamin da ya shiga cikin harkar gwamnati, to kawai a yi mashi kabarbari guda uku ko guda huɗu za a yi na jana'iza ba, an gama jana'izarsa. In dai a ilimance ne da da'awa da faɗar gaskiya, in dai haka shiga gwamnati, to kai shikenan a yi maka kabarbari guda huɗu na jana'iza, shikenan a sallame, shikenan an yi jana'izarka. Wannan shine abin da an majority, amma ana samun ɗaiɗaiku wa'ida idan sun shiga suna nan yadda suka shiga ka za su fita. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya yawaita mana irin su, dan bayyuwa kuma a gwamnati ba malamai, a bayyuwa, a ba zai yiwu ba. Eh, dole sai ana tare da magada annabawa a ciki. To amma shi yanzu wanga ƙoƙari yake kare gwamnati, da haka yanzu ya karyata bawan Allah. Wa qad wujida, an samu, wa huwa al-hadithul musharu ilayhi bi qawlihi, bi qawli bima qablahu, hadisin da yake kafin sa. Wani hadisi ne? Wa huwa hadisu Aisha, hadisin Aisha ake nihi radiyallahu anha. Ina hadisi yake? Ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Manzon Allah taba karawa ba a cikin Ramadana da kuma ba cikin Ramadana ba akan raka'a 11. Wannan hadisin ya ce alhadisi zuwa ƙarshen hadisi, akhrajahu ash-shaykhani, Buhari da wasu sun fitar da shi, wa gairuhu ma da wasunsu. Kaga hadisi muttafaqun alaihi, aka zo aka ƙara haɗa shi da wancan hadisi. To amma a nan akwai abin tattauna. Me ya haɗa hadisin Bukhari da Muslim Da wannan hadisi na ainihin wanda hadisi Aisha ta rawaito, bi haɗa shi da wannan hadisi na wannan wake suna wannan Isa ibn Jariya. Isa ibn Jariya da ifi ne. To yadda magana take shine, shi wannan Isa ibn Jariya yana magana ne kan cewa Umar radiyallahu anhu bayan tahiyar manzon Allah, bayan tahiyar Abubakar, da ya ga mutane ya shigo masallaci ya isko mutane daban-daban, waɗancan na sallah su su biyu, waɗancan su biyar, waɗancan su 10, kashi-kashi a cikin masallaci cikin dare cikin Ramadan. Sai Umar ya ce, kai, anya kuwa mutanen nan wai ba zan haɗa su da limami guda ba? An gane maganar? Kenan santarar jam'i ake magana babu shi. Jam'i am santaral, kowa da kowa ya shigo a sa limami ɗaya babu. Amma kafin haka waɗancan suna yi nasu, waɗancan suna yi nasu, tunda sun ga annabi yayi. Har fahimtum? Ai annabi yayi ko? Yawwa, kwana 3 bai sake yi ba saboda tsoron kada a farlanta ta. To shikenan, shi wannan Yazid ibn Khasifa sai ya ce Umar da ya tashi haɗa mutane sai ya haɗa su su yi sallah raka'a 20 saɓanin ta manzon Allah. Shi wannan Isa ibn Jariya sai ya rawaito, sai ce Umar ya haɗa mutane akan su yi raka'a 11 wadda ta yi daidai ta manzon Allah. Jama'a kun gane? Shi Yazid ibn Khasifa fiƙa ne, babba ne. Shi kuma Isa ibn Jariya mai rauni ne. Amma sai maganar mai rauni ta hizama ta hikama da gaskiya, o'o ta hidacewa da gaskiya bisa ga magana babba. To yanzu magana za a ɗauka? Ƙara ɗauki mai rauni ko? Tunda akwai gaskiya da ba already aji. Wace ce gaskiyar? Aikin manzon Allah, hadisin Buhari da Muslimu. Shi abin da Albani yayi kenan. Ina fata an gane ko? To wannan shine. To malam yake cewa fa hal shehu min al jahali bi ilmi al hadisi ila darajati annahu la yafhamu mithla hadhihi al jumla. Yanzu shi wannan malamin jahilcinsa ya kai ba ma zai iya fahimta wannan jumla ba. Wa sanaduhu hasanun bima qablahu. An bayyance ko? Wala siyama wa qada wato zittuha bayani, na ƙara bayani hina ma atul hadisi bi takhariji, lokacin na sake maimaita hadisi na yi takharijin sa, shahi na 79 zuwa shahi na 80. Wa naqaltu al Haythami, na ɗauko daga littafin Haythami annahu hassanahu, shi Haythami ya hassana wannan hadisin na Isa ibn Jariya. Kira shi ba Albani ya fara ba. Kamata da malin ya zo zai rabki Albani, ya rabko Haithami yana gaban shi. Har fahimta ya jama'a? Fataqabtuhu, sai na bi shi bi qawli ma nasu wa sanaduhu muhtamalun, wato bil tahsini indi. Malai ce wannan sanadinsa ana iya ɗauka cewa lalle wato hadisi ne hasani, saboda wannan hadisin hasani ya yi daidai da daidaita ita sunnar yadda manzon Allah ya rayu yana yi. To a Umar bai sa'a mashi ba. Kuma wannan shine abin da ya daɗi mu a gare mu ko? Mu ji cewa Umar bai sa'a ma manzon Allah ba. Ina fatan jama'a sun gane ko? Wallahu alam. Am huwa yake cewa am huwa tajahul, shin wai shi jahili ne ko tajahul yake yi? Akwai jahili, akwai mai jahilcin ƙarfi, wato ya sani ya ƙi sani, to shi ake kira tajahul. Bai sani ba shi ake kira aljahalu. To wai shin jahalu ne ko tajahul ne? Rashin sani ne ko ƙin sanin ne? An gane? Almuta'ammad wanda aka yi da gangan, walitira'u da ƙarya almaha tsantsa, li daginatin saboda wani baƙin abu da ke cikin zuciya, fi kalbi a cikin zuciyar shi. Wa rahimallahu man qala, Allah ji kan wanda ya ce fa in kunta la tadari fa tilka musibatun, wa in kunta tadari fal musibatu a'zamu. Fa in kunta la tadari, idan baka sani ba ka jahili ne, fa tilka musiba, wancan musiba ce. Wa in kunta tadari, in kuma ma ka sani din, to fal musibatu a'zamu, a lokacin musiba ta girma. Kafin mu je ko ina, bari mu dan faɗi wani magana akan wannan hadisi, don kusancewa shi wancan malamin adalcinsa gaskiya yana da rauni. Da a ce lokacin da ake neman adalan malamai ne, ƙarshen ta ina ganin yadda shi za a yi ƙwarai, saboda yadda lamarin da yake jama'a, akwai yadda lamarin da yake hadisin na Husaifa, na Khasifa ko Bari ku ji yadda lamarin yake. Kuma wannan ba rubutun Albani ba ne. Wani littafi ne aka rubuta salatu tarawihi kamar na Albani, amma suna ɗaya. Amma wanda ya rubuta shi Muhammad Diya'ur Rahmani Al'azami. Kaga ba Albani yayi ba. Kuma shi jami'a Islamiyya yake ma gaba ɗaya. Shi kamar lecturer ne a nan jami'ar Islamiyya. Wannan kuma abin nan ɗaba'a, wato ina ganin a ɗaba'atu a sanatul khamisa ashara Rajab, shekara 1403 hijiriya. Ga wani fa'ida, ya ce farwayatu Yazid ibn Khasifa gariba wa shaza. Wancan riwaya ta Yazid ibn Khasifa gariba wa shaza, gariba ce kuma sannan baƙuwa ce, sannan kuma shaza ce, bara gurbi ce. Ma'a sihhati, tare da kasancewa shi mai ruwaya ɗin ingantacce ne. Ba wannan ba shi wani adalci ko ba haka ba? Shin wai waye Allah na tuba, akwai wanda bai kuskure ne in ba manzon Allah ba? Ai wannan shine ɗabi'ar ɗan adam kenan. To bari ku ji ƙarin bayani. Yace kama zama Annawawi, ya ce li annaha tukhalifu riwayati thiqati, domin ta saba ma ruwayoyin thiqat, manya manyan malamai. Li anna ibn wato Khasifa ɗin nan wa Muhammad ibn Yusuf, akwai wani ƙarfen ana kiran shi Muhammad ibn Yusuf, sai kuma shi wannan wato Ibn Khasifa ɗin nan, to kilahuma thiqatani, dukkan su gaba ɗaya thiqoki ne, manya manya ne guda biyu. Yarwiya ne an Sa'ib ibn Yazid, suna rawaito ruwaya ne daga wanga ƙaramin sahabi As-Sa'ib ibn Yazid. Ku gane magana? Yanzu mutane ne guda biyu manya, duk tabi'ai, wanga Ibn Khasifa, wanga wa yake suna Muhammad ibn Yusuf, manya ne, sa'a kilasimin ne, kilasimin ne, duk manya ne, suna rawaituwa ga sahabi guda. To bari ku ji inda aka samu matsala. Yake cewa sai suka ce fal awwalu fi riwayati 21 raka'a. Shi Khasifa, Ibnu Khasifa, yana rawaitowa ainihin raka'a 21, Umar ya haɗa mutane a kai. Shi kuma ɗan uwansa shine Sani, 11 raka'a, yana rawaitowa ga malamin, ga wannan malamin raka'a 11. Ba ma sai na ƙarasa karatun ba, na dai faɗi littafin ko ba kun fahimta? Yanzu karatun da nake yi a yanzu nan, sai a samu wasu mutane guda sai su saba, kuma dukkan su masu gane karatu ne, kuma dukkan su a suna zaune aka yi karatun. Sai ɗaya ya ce a yau ba na faɗi kwana wata ba, a na dai faɗi sunan masallaci, na ce muna da Darus Salami ko masallacin Darus Salami. Sai wani ya ce a Zamfari lokacin da shi na karatu, da ya fara karatu, ya ce suna nan masallacin Banes Wasaitu Usman bin Affan. Shi kuma ɗaya sai ya ce a'a, ya ce a Zamfari ya ce suna nan masallacin Darus Salami Wasaitu. Kaga duk Wasaitu ce Abuja. Hal fahimtum? Dukkan su gaba ɗaya ba wanda za a ƙaryatawa. Sai a samu kamar mutane 20 cikin ku sai a ce a Zamfari ya ce ana Darus Salami. Kuna ta da ni? Shi wancan ingantaccen mutum, dan Allah magana za ta karɓo? Eh, ta saba me? Ta saba musu ƙato. Saboda wannan dan wani suke gwamza da shi, to an samu wasu ma sun ci haka. Saboda shi dole a aji magana shi ko? To kun ji da magana take. Magana ba wata magana bace mai wata wahala. Harka ce a ilmance, haka take ilimin hadisi. Shi yasa ce muku wannan gurin sai dai mu karanta shi a gurguje mu ce matsala ce ta ɗaliban ilimi. Ƙwarai da don harka ce ta ilimin hadisi. Na'am. Ina ga to shikenan, za a karanta kenan ko? Na gama abin to muje.
ومما يدل القارئ على أن الشيخ يدري قوله: وقد ذكر حديث جابر: لا تنتفعوا من الميتة بشيء، مقلدا لقول من حسنه، فليس من اللائق للألباني تضعيف حديث حسن بوجود طرق له أخرى ضعيفة، فإن ذلك خلاف ما قرره أئمة الفتن، أئمة الفن.
Na'am, kashi.
فإذا
To muje, muje, muje.
فإذا فأنا لما حسنت حديث عيسى بن جارية المتقدم بشهادة حديث عائشة له، كان الشيخ على علم بأنني موافق في ذلك لما قرره أئمة الفن، ولذلك لم يستطع هو أن يخطئني في ذلك، فلجأ إلى اختلاف القول بأنني احتججت له ليروي غيظ قلبي، فالله عز وجل حسيبه.
Ta ne malam. Malam yake cewa wa bima yadullu alqari'a, yana daga abin da yake nuna makaranci, anna shekha yadari, cewa wannan mutum fa yana sane. Yace qauluhu wa qad zakara hadith Jabir, ya ambaci hadisin Jabir. Kuma wannan magana kuma sai ya, shi wannan idan kuka duba wannan littafin na nuna maku raddin da aka wa Albani ɗin nan ta sahihu hadisi salati tarawih 20 raka'a, za ku ga ba raddi guda yawa Albani ba, ya tattara abubuwa da yawa yawa Albani raddi. Duk abubuwan da Albani galiban duk ya yi masu raddi a cikin littafin nashi. To sai je sai ya ɗauko ya fita magana batun sallar tarawihi ko kuma sallar qiyamul laili, sai ya ɗauko wata matsala da shi Albani ya tattauna a wasu littafai can daban, shi ne sai ya kawo ta, ya ce ai ga Albani ma ya gashi nan, wa qad zakara hadith Jabir la tantafi'u mil maitati bi shay'in. Wato Albani shi a gare shi ya ainihin raunin wannan hadisin cewa la tantafi'u muqallidan li qawli ma hasanahu, saboda ya rataye ne ga magana wanda ya hasana hadisin. Yace falaysa min al-layiq lil Albani, bai kamata ga Albani tad'ifu hadisi hasanin, ya raunana hadisi mai kyau, bi wujudi dariqin lahu ukhra, alhali kuma ya samu wata hanya ga hadisin. Fa inna zalika khilafu ma qarrahu a'immatul fanni, wannan saɓani ne na abin da jagororin fanni suka tabbatar. Fa idan kenan fa ana lamma hassantu hadisa Isa ibn Jariya, lokacin da ainihin na hasana hadisin Isa ibn Jariya al-mutaqaddim wanda ya gabata, bi shahadati hadisi Aisha, da shaida hadisin Aisha lahu gare shi, to kana shehu ala ilmin, shehin yana sane bi annani muwafiqun fi zalika lima qarrarahu a'immatul fanni, ga abin da malamai suka tabbatar. Wali zalika lam yastati huwa an yukhdi'ani, bai samu damar zai iya kuskurata da ni ba, tunda na karo hadisin wato Isa ibn Jariya da hadisin Aisha muttafaqun alaihi na Buhari da Muslim. To yanzu ba abin zai iya yi fi zalika, falaja ila ikhtilaqil qawli, sai je sai ya nemo ƙarya ya jingina gare ni, sai ya ce ai na mai shi hujja. To idan mutum ba hujja ba ne ka zo ka ce mishi hujja ne, to kai fa ka faɗi. Wato liyarwiya ghaiza qalbihi, domin ya ƙwayar da bakin cikin zuciyarsa da yake fama da shi. Fallahu azza wa jalla hasibuhu, ni dai Allah ya isa.
ثم ألا يحب القارئ الكريم معي تلاعب هذا الشيخ بالحقائق العلمية، فإنه إذا كان لا يليق بي كما زعم تضعيف حديث جابر لا تنتفع من الميتة شيء، لأن له بزعمه طريقا أخرى وهي ضعيفة باعترافه ولو تقليدا، فهل يليق به هو أن يضعف حديث جابر أيضا المتقدم في صلاة النبي صلى الله عليه وسلم للتراويح 11 ركعة، وله شاهد صحيح من حديث عائشة رضي الله عنها؟
Ke ce yana da hanya, wa hiya da'ifa bi itibarihi, shi bi itirafi ya ce kuma hanya din da'ifa ce, walau taqalidan, koda dai a taqalidanci da yake, tun daga alama dai bai san komai ba. Fa hal yaliqu bihi huwa, to shi zai kamata a gare shi an yudaifa hadisa Jabir, ya rauna hadisin Jabir Aidan kuma al-mutaqaddim wanda ya gabata fi salati nabi sallallahu annabi at-tarawih da tarawihi 11 raka'a, raka'a 11. Yanzu mun samu wani hadisi banda hadisin Aisha, mun samu hadisin Jabir ya tabbatar da manzon Allah ya yi sallah ta tarawihi raka'a 11. Walahu shahidun, hadisi na da shahid a cikin Sahihu al-Bukhari da Muslim, hadisin Aisha. Kafin mu je can, bari in karanta muku wani hadisi a cikin Muwatta Malik. Idan kuka buɗo wannan littafin Muwatta Malik, ga sunan jere, kun ga kalash, ga kalash ko? Yawwa, kuma kun san malamin da ke karanta da shi ai. Yawwa, to shahi na 62, nambar hadisi na 200 da abin nan na 248. Al-Imam Malik cewa wa haddathani an Malikin an Muhammad ibn Yusufa. Kun gane, kun ji wani malami ko? Muhammad ibn Yusuf ba mu abaci shi dazu ko? An Sa'ibi, wannan Sa'ibi din ko? Bin Yazida. To wannan Sa'ibi din bin Yazida shine wancan abi wannan, wato Ibnu Khasifa ya rawaito gare shi. Kun gane? Annahu qala amara Umar ibn al-Khattab, Umar dan Khattab yayi umarni, ya umarci wa Ubay ibn Ka'ab wa Tamim ad-Dari, ya umarce su su biyu an ya quma lin nasi, su wa mutane limanci bi 11 raka'a, da ainihin raka'a 11. Qala wa qad kana al-qari'u yaqra'u bil mi'ina, makaranci alarama yana karatu da ainihin ayoyi ɗari ɗari, yake aya 100 sai ya ruku'u, aya 100 sai ya ruku'u. Hatta kunna na atamidu alal isi, har mun kai muna dogara akan sanduna min dul qiyami, saboda tsawon tsayuwa. Wa ma kunna nan sarfa illa fi furu'il fajri, wato ainihin ba za mu gama sallar tarawihin ba ko sallar tahajjud din ba sai dab da bullo alfijiri. Raka'a nawa Umar ya haɗa mutane akai? 20 ko 11? In ji wa? In ji Muhammadu bin Yusuf. Har fahimtum? To yanzu mun samu kuma Muwatta Maliki ce fa, Muwatta Maliki ce kuma wa ya rawaito? Maliki. Ba magana ta ƙare ba? To don Allah, mutumin da inda akwai adalci, me yasa za su zo ta sa Albani a gaba? Gashi a cikin Muwaɗɗa, hadisin da ke cikin Muwaɗɗan nan fa, ko muttafaqun alaihi shina shafa mashi lahiya. Saboda shine littafi na farko a cikin manyan littafai, kuma sannan malami mafi girma a cikin malaman hadisi na duniya gaba ɗaya shine al-Imam Malik. Yana gaba da Bukhari da Muslim da duk gaba ɗaya suna duk jikokin shi ne gaba ɗaya. Ga abin da ya rawaito. Malam, ka karanta ko? Na eh? Suma ko? Eh, yanzu na suma ana fasara shi ko? Ko na fasara shi? Yau to mu je. Alaysa ko? Alaysa zan yawa.
أليس معنى هذا أن الشيخ يلعب على الحبلين ويكيل بكيلين؟ فالله هو المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وأريد الآن فأقول تبيانا لحقيقة من الحقائق التي فاتت الشيخ إسماعيل الأنصاري هداه الله. إنما قلت آنفا بزعمه إشارة مني إلى أن هذه الطريقة التي نقل عن بعضهم تحسينها وأخذ علي تضعيفها، وهو يرى بعينه أن فيها عنعنة أبي
أبي الزبير.
عنعنة أبي الزبير عن جابر هي نفسها الطريق الأخرى التي قوى الأولى بها، فإن مدارها على أبي الزبير أيضا كما في نصب الراية. فهل أحاط علم الشيخ بأن من ما قرره أئمة الفن أنه يجوز تقوية الضعيف لنفسه وليس بمثله، أم هو اتباع الهوى؟
ومحاولة الانتصار للأشياخ ولو بمخالفة الحق، أم هو التقليد لمثل الشوكاني في النيل الذي يكثر فيه النقل والتقميش ويقل منه فيه التحقيق والتفتيش في مجال الكلام على الأحاديث؟ لكن هذا لا يمنعني بفضل الله وتوفيقه من التصريح بأنني وجدت فيما بعد شاهدا قويا لحديث جابر هذا وبلفظه من حديث ابن عكيم رضي الله عنه، لم أرى أحدا قبلي قد ذكره أو أشار إليه، وهو صحيح الإسناد عندي كما ترى مشروحا في كتاب إرواء الغليل.
Na'am. Na'am. Malam ya ce alaysa ma'ana hadha anna shaykha yal'abu al-hablaini? To wai yanzu shi wannan malamin anya ba yana wasa akan igiya biyu ba ne? Wa yakilu bi kailaini, yana awo da ainihin ma'auni guda biyu. Fallahu huwal musta'anu, Allah dai shine mai taimako. Wala haula wala quwwata illa billah. Malam yana mamakin irin yadda malami ya saki hanya ya koma yana ƙararai kuma akan addini. Ya ce wa azidul ada, zan ƙara wa qulu fa aqulu, sai ce tibyadan li haqiqatin mil haqa'iqi, dan in bayyana da wata haƙiƙa daga cikin haƙiƙanoni allati fatati shaykhu, wadda ta kubuce malam Isma'ila al-Ansari. Idan kuka shiga wancan littafi na nuna muku ko za ku ga babu abin zai ce Albani, Albani, bai zai taɓa cewa shek ba, ba zai taɓa cewa shek ba, Albani kawai dan dai ihana da walakanta. Amma ka kalli malam duk inda ya faɗe sai ya faɗe shi a shek. Ya ce inna ma qultu anifan, na ce ɗazu bi za'amihi isharatan minni ila anna hadha tariq allati naqala an ba'dha tasinaha, wato wannan hanyar da yayi wato ainihin yayi ishara akan ta cewa wasu sun inganta ta. Yace wa akhadha alayya tar'ifa, kuma sannan ya kama ni cewa me yasa zan ainihin raunana ta. Yace huwa yara bi ainihi, yana gani da idanunsa qarara anna fiha an anata Abi Zubairi an Jabir, ciki fa akwai an ana ta Abu Zubairi an Jabir, kuma Abu Zubairi ɗin mudallisi ne. Idan mudallisi yayi an ana to hadisi ya mutu. Yana fa gani kiri-kiri, wai me yasa mutumin nan ko me ke damun shi ne? Yace hiya nafsu tariqul ukhra, kuma ita ce ɗaya hanya din qawwal aula qawwal ula biha, wadda ya ƙarfafa ɗaya da ita. Yace fa inna madaraha ala Abi Zubairi aidan, ya ce makewayarta duk in ta dawo sai ta dawo akan Abu Zubairi ne, kama fi nasabin raya, gashi nan balon na ɗaya shahi na 122. Mal yasa abun mamaki, ya ce fa hal ahada ilmu shaykhi, shin ilimin malamin nan ya kewaye bi anna mimma qarrarahu a'immatul fanni, daga abin da jagororin fanni suka tabbatar da shi, annahu yajuzu taqwiyatu da'ifi bi nafsihi, zai yiwu a ƙarfafa hadisi da'ifi da shi kuma hadisin da'ifi. Wato hadisi ne guda biyu na mutum guda duk da'ifai, duk masu magana akan abu ɗaya, zai yiwu a ce a ƙarfafa ɗaya da a ƙarfafa ɗaya da ɗaya? A'a, ba zai yiwu ba. Yace wa laysa bi mislihi, sai dai a ƙarfafa hadisi da'ifi da irinsa. Ga wani mai rauni ya rawaito mai rauni mai sauƙi sauƙi, wani ma mai rauni ya rawaito wani mai sauƙi sauƙi, to sai a da su su biyu sai a ce ba za su yi ƙarya ba. Idan suka yi yawa zai ce lalle waɗanda ba za su haɗa kai akan ƙarya, don haka hadisin ya zama hasan ligairi. An huwa ittiba'ul hawa wa muhawalatu al-intisar lil ashyakh, ko kawai tsantsan ainihin son zuciya ne da ainihin ƙoƙarin taimakon ainihin wani shehi ko kuma shehunai, walau bi mukhalafatil haqqi, ko ta hanyar sa'a ma gaskiya, kamar abin da ake fama da shi kenan. Am huwa taqalidu li mithli Shaukani, ko dai irin taqalidanci ne irin wanda Shaukani yake yi, allazi yakthuru fihi an-naqal wa taqamish, wanda kun san al-Imam Shaukani wanda yake da ainihin abina ne, me shi ne abina, me sunan littafin alkani al-Shaukani? Akwai Dalil Awdar, akwai Asalul Jarrar, ga sunan littafai, akwai Fathul Qadir.
To kun san matsalar shine dan Shi'a ne shi Shaukani. Dan Shi'a ne amma Zaidi, ba mugun ba Rafidi ba, ɗan 12 ba ne. To shi yasa wani lokaci idan ya zo yana kawo maganganu manya-manyan ahalu suna salafawa suna gano illoli a ciki. Jama'a, ko an fahimta? Wa yaqillu minhu fihi at-tahqiq wa taftishu. Za ka ga cewa wato an samu ƙarancin tabbatar da karatu da kuma ainihin bincike fi majalil kalami al ahadith, akan hadisai. Lakin na hada, sai dai wannan, la yamna'uni, ba zai hana ne fadlillahi da faral Allah wa tawfiqihi, da dacewar shi, min at-tasrihi, in bayyana bi annani wajadtu fi ma ba'du, daga baya na samu shahidan qawiyan, wani shahidi mai ƙarfi, li hadisi Jabir, hadisin Jabir hadha, wa bi lafzihi, da lafazinsa, min hadisi ibn Ukaym radiyallahu anhu, ya ce lam ara ahadan qabli zakarahu, ban ga wani ya ambaci ainihin irin wannan hadisin ba, au ashara ilaihi, wa huwa sahihul isnad indi, kuma isnadin sai ingantacce ne a wajen kamata rawu masharuhan fi kitabi Irwa'il Ghalil, ya ce a cikin littafi na Irwa'il Ghalil. Tayyib.
فلو أن الشيخ الأنصاري أراد العلم والنصح والإرشاد لم يسئ بجعل الطريق الواحد واحد طريقين، ولا أحسن إلينا بالدلالة على هذا الشاهد، ولكن الأمر كما قيل فاقد شيء لا يعطيه. فقد رأيته ذكر في رده أن حديث ابن عكيم عند دار قطني، وأن معناه ومعنى حديث جابر واحد، ومع أنني لا أدري والله ولا أظن أنه هو يدري لماذا خص الدار قطني.
Addara Qudni.
لماذا خص الدار قطنية بالذكر دون سائر أصحاب السنن، مع أن لفظه ولفظهم واحد؟ لا تنتفع من الميتة بإهاب ولا عصب، وأن دعواه أنه بمعنى حديث جابر غير مسلم، لأنه أخص منه كما هو ظاهر، فقد فاته اللفظ الذي هو بلفظ حديث جابر بحرف الواحد. فالحمد لله الذي هداني ولو بعد حين إليه ولم يسلط أحدا بسبب غفلة السابقة عنه علي، وإلا نسأل الله السلامة والعافية في الدنيا والآخرة.
To amin. Malam yake cewa falau anna Shaykh al-Ansari, da wannan malamin ba Ansari, arada al-ilma wan nusuha, ya nihin ba da ilimi da nasiha, wal irshada, da shiryawa, lam yusi bi ja'ali tariqi, ba zai muna na sanya hanya ba, alwahidi ɗaya, dariqai ne, ya ce shi kuma ce hanya biyu ne, amma hanya ɗaya ce. Wala a hasana ilaina, da ya kyautata a gare mu, bidilala, ya kawo dalili, ala hadha shahid. Walakin al'amra, sai dai lamarin, kana ya kama kila, faqidu shay la yudihi, wanda bai da abu ba zai iya kyauta shi ba. Faqad ra'aytuhu zakara, ya ambata, fi raddihi, lokacin da yake raddi, shahi na 100 na 48, ya ce anna hadith ibn Ukaym inda Dara Qudni, hadisi ibn Ukaym wajen Dara Qudni, wa anna ma'anahu wa ma'ana hadith Jabir wahid, ma'ana ɗaya ce. Yace wa ma annani la adri wallahi, ina rantsewa da Allah ban san kai, wala azunnu, ba ni ma tsammani, annahu yadri, mutumin da ya san wani abu. Limadha khassa Dara Qudni, me yasa ya keɓance Dara Qudni bi zikiri, ga ambato, duna sa'iri ashabi sunan, ba tare da ya ambaci sauran manyan malamai na as-sunan ba, bai ɗauko sunan Turmizi da sauransu ba, ma anna lafzahu wa lafzuhum wahid, tare da ainihin lafazin sa da lafazin su gaba ɗaya ɗaya ne. La tantafi'u min maitati bi ihabin wala asab. Yanzu har an bar magana batun tarawih, an shiga cikin wani rigima ce. Wa ana dawa'u da awasa annahu bi ma'ana hadisi Jabir gaira musallam, ba abu sallama ba ne, ba haka yake ba, li'annahu akhassa minhu kama huwa zahir. Wannan ya zama akhassu.
Yace faqada fatahu al-lafzu allazi huwa bil lafzi hadisi Jabir bil harf al-wahid. Kalma ɗaya ta kubuce mishi, kuma wannan kubucewa da kalma ta yi, to malaman hadisi ba su yahi ta. Walhamdulillahi allazi hadani, ina gode ma Allah wanda ya shirye da ni, walau ba da hinin ilaihi a kansa, wa lam yusallit ahadan bi sababi ghaflati sabiqati anhu, ta hanyar kuskuren da na samu ko kuma gafara da na yi, Allah bai dora man wani alayya a kaina ba. Wa illa, idan da ba dan haka ba, to nas'alullah salama, da sai dai mu roki Allah aminci wal afiyata da ainihin zaman lafiya fi dunya wal akhirah. Jama'a, karatun nan dai gashi lokaci ya kure, saura minti 3 ya rage mu. Dama waɗannan wurare da kamar nake muku bayani na ɗaliban ilimi, amma dai mun kusa ƙare su insha Allah ta'ala. Ba mu san dai da za mu yi mala Allah in muka samu muka fita wurin, muka fita wannan sarƙaƙiyar, kuma ba na ganin mu wuce ta gaskiya, dole ɗaya mu karanta ta koda sama sama ɗin. Amma dai yanzu ina ga bari mu tsaya a haka, idan Allah ya kai mu gobe sai mu ta mu ci gaba kenan ko? To shikenan, to yayi, to mun samu afuru daga authority. Tafadal.
ولم يقتصر الشيخ على ما سبق من الافتراء عليه، فقد نسبني إلى تجهيل السلف.
Kaji ko?
سبحانك، هذا بهتان عظيم. والحق أنه لا ذنب لي عند الشيخ وأمثاله من المقلدة والحاقدين، إلا أنني أدعو إلى اتباع السلف الصالح والتمسك بمذهبهم لا بمذهب أشخاص معينين منهم، فذلك هو الذي حمل الشيخ أن يقف مني موقف الخصم خصم الحاقد، مسايرة منه للجمهور المقلد الذي لا يعرف من الدين إلا ما وجد عليه الآباء والأجداد، إلا من عصم الله وقليل ما هم.
Ci gaba.
ومن عجيب أمر هذا الشيخ أنه مر بكل تلك المسائل التي سبقت الإشارة إليها وحققنا القول فيها، ولا شك أنه معنا في بعضها على الأقل أو جلها، فلم يبين موقفه منها. مثلا قولنا إنه لا يلزم من ثبوت أثر العشرين ترك من ثبوت أثر العشرين ترك العمل بالرواية الأخرى المطابقة لحديث عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة. وهل الأفضل العمل بسنته صلى الله عليه وسلم أو بما فعله الناس في عهد عمر على فرض ثبوت ذلك عنهم؟
Na'am. Malam ya ce na biyar, walam ya qtasir shehu, malamin dai bai takaita ba alama saboda abin da ya gabata min liftira'i na ƙarya alayya gare ni. Faqad nasabani, ya danganta ni ila tajhili salaf, ya danganta ni a wajen jahiltar da magabata. Yace subhanaka hadha buhtanu azim, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, wannan buhtanu ne, ƙarya ce azim mai girma. Wal haqqu, abin da a gaskiya, annahu la dhanba li indahu, mutumin nan dai la dhanba li inda shaykhi, babu wani laifi gare ni a wajen babban malami wa amsalihi da makamantansa min al-muqallida, yan taqalidi, yan mazhaba zalla, wal haqini da masu bakin ciki, illa annani ad'u ila ittiba'i salaf as-salih, kawai ina kira ne zuwa ga abin magabata na ƙwarai, wa tamassuki bi mazhabihim, kuma ina kira ga abin mazhabarsu kawai, shi Allah hina la bi mazhabi ashkhas muayyanina minhum.
Wato malam ya fahimci ba na kira dan abi wata mazhaba ta wasu mutane daban. Fadhalika huwa allazi hamala shaykha, shi ya ɗauki malam an ya kifa minni mawqifal khasami, ya tsayar da ni musa zare tsakanina da shi. Alhaƙidi kuma irin ma khasami din na bakin ciki, ba wai na ma wasa ba. Musayaratan dan ainihin wato ya taba ya raka, musayara ana nufin rakiya, dan ya raka minhu gare shi lil jumhuril muqallida, wato jumhur masu ainihin taqalidanci, allazi la ya'rifu min ad-dini, wanda bai san komai ba daga addini illa ma wajada alaihi al'aba wal ajdada, sai dai kawai abin da ko iyaye da kakanni suna yi dan al'ada, illa man asama Allah, sai dai wanda Allah ya tsare, wa qalilun mahum, kuma yan kaɗan ne. Wa min ajibi amri hadha shaykh, akwai daga abin mamakin wannan malamin, annahu marra bi kulli tilkal masail, ya zo ya karanta littafin nawa, ya bi mas'aloli daban-daban, allati sabaqat al-isharatu ilaiha, wadda ainihin ishara ta riga aka yi, wa haqqaqna alqawla fiha, kuma mun tabbatar da zance akan ta bi kulli tahqiq. Wala shakka annahu ma'ana, kuma ina da bani ko shakka yana tare da mu fi ba'dha, a wasu daga cikin matsalolin nan, al aqalli, mafi karanci ka ce dai wato akalla mun ɗaya tare da shi, mun ɗaya tarayya da shi a cikin wasu matsalolin, au julliha, kuma kila ma mun yi tarayya da shi a cikin mafi yawansu, wasu ne muka saba. Amma ku kalli mutumin nan, falam yubayyin mawqifahu minha, duk wancan da muka yi ittifaqin shi wanda ya san gaskiya ce muka faɗa, bai ce tabba, ya tsallaka yana ce yana na neman illa. Masalan ga misali qauluna inda muka ce innahu la yalzamu min thubuti asal 20, bai fa zama tabbas ya lizimtar da wato la yalzamu, bai lizimtar da wato min thubuti asal 20, daga tabbatar asari, ba hadisi ba, asari shekara abin raka 20, to bai tabbatar da tarkal amali bin riwayatil ukhra, ya ainihin tabbatar cewa dole sai an ba wata riwaya al mutabiqa li hadisi Aisha, wacce ta yi daidai da hadisin Aisha radiyallahu anha, kana la yazidu fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. To dan wannan asari ya tabbata, ko da duk sun yi ijma'i ne, to ba zai lizumta cewa fa dole mu bar wancan da ya tabbata daga manzon Allah ba, dan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Yace walakin wa hal afdalul amalu bi sunnatihi? Tambaya malam yake, shin wai wannan shine yafi a wajen sunnarsa shi manzon Allah, au bima fa'alahu nasu fi ahadi Umar, koko da abin da mutane suka aikata a zamanin Umar, ala fardi thubuti zalika anhum, wai idan ma haka din ya tabbata. Kun san can bayan mun karanta